Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina jajanta mana ƙwarai da gaske, mu al'ummar Najeriya gaba ɗaya, da kuma keɓantacciyar jajantawa zuwa ga 'yan arewa bisa ga mutuwar tsaye da muka yi. Na kira mu da cewa mun yi mutuwar tsaye saboda jarabawa da ibtila'i da masifa da muka tsinci kanmu a ciki na shugabanci, da muka wayi gari ba mu da wakilci kwata-kwata. Mun ga abin al'ajabi yanda harkar tsaro take ta ƙara taɓarɓarewa, Katsina, Zamfara, Sokoto da dai gurare irin waɗannan. Mun ga yanda al'amura suke ƙara lalacewa, ake kashe 'yan uwanmu. Su kansu Fulanin nan da suke wannan abin sun fara zama ababen tausayi, domin za ga suna yin wani abu wanda yake su kansu suna buƙatar a dawo da su hayyacinsu. Suna yin abin da ya saɓa da imani da adalci da aka san ɗan adam da shi, ko da ba musulmi ba ne ba. ‘Ya'yan uwa, abin takaici ne yanda aka ce 'yan kidnappers ɗin nan za su iya ɗauke janar na soja, wanda kuma ya taɓa riƙe kakaki na sojojin Najeriya gaba ɗaya, mai magana da yawun sojan Najeriya duka, kuma janar. A ce 'yan bindigar da ko ABCD ba su iya kawo zuwa ƙarshe ba sun yi attacking ɗinsa, sun ɗauke shi da matarsa, sun tozarta shi, sun wulaƙanta shi, sannan kuma daga ƙarshe ya mutu a hannunsu. Kuna kallo yanda jiya na gani bawan Allah dattijo da shi matai tana nan, ina kallo a bidiyon matai tana nan da ƙafar wandonsa saboda maciji ya sare shi a ƙafa a hannunsu. Ba za su iya ma allurar da ta kai dafin maciji ba, kuma ba su kawo asibiti ba, tunda ba a biya su diyya ba, kuɗin fansa ba. Haka ya mutu. Ina kallon wai gwamnatin Katsina ta fitar da sanarwa ya mutu a hannun 'yan bindiga, amma sanadiyar hawan jini da ciwon suga. Kawai ya mutu a hannun 'yan bindiga saboda kun kasa kwato shi. Shine direct. Amma me yasa na ce mun yi mutuwar tsaye? Abubuwa biyu ne suka bani mamaki. Ana wannan gabar, ana wannan bala'in na rashin tsaro, kusan mulki yana neman ya ƙwace daga hannun waɗanda muka zaɓa. Kusan muna da gwamnati guda biyu, da gwamnati a Abuja da kuma wata gwamnatin a daji. Yanzu yanda kake jin tsoron wannan 'yan bindigar, ko hukuma baka jin tsoronta. Ni dai da wannan 'yan bindigar su kama ni, ƙwarar hukuma ta kama ni. Dan Allah ya gaya min yanda za a ci gaba a ƙasar da ya zama akwai wanda ake tsoro bayan gwamnati. Tir da irin wannan gwamnatin wulaƙantacciya wacce ta wofantar da kanta saboda san zuciya da biyewa Turawa da arna da bin umarnin Amerikawa da ƙarya da zalunci. Gwamnatin da ya zama wanda take mulka yana tsoron wani mutum a cikin daji fiye da ita. Ni dai in fasin ina rantsewa da Allah, da wannan 'yan bindiga su ɗauke ni, wallahi kwara a ce hukumar Najeriya ta kama ni. To dan girman Allah ka gaya mu yanzu dai da ka yi bidiyo a social media ka tsinewa 'yan bindigan nan idan sun ɗana ma tarko, kwara ka zagi hukumar Najeriya, in ta kama ka wataƙila sa za a kai ka kotu, ga dokar da aka tanada in an yi zagi ita za ka cika. Su kwanta in zai kama ka randomly hukunci za a yi ma, hukunci ne wanda kai ma baka san iyakarsa ba, su ma bai sani ba. Sai sun kama ka za su ƙirƙiri irin uguwar da za su yi ma, ana ji ana gani. Yanzu har zo an kama janar ɗin soja. Abin takaici, abin baƙin ciki, wai ana wannan halin, wai sai na tashi daga bacci sai na ga an karaɗe social media da zancen wai Salim Goje, Hadiza Gabon, Salim Goje. Kai daƙiƙai, wawaye yan arewa wanda bai san ciwon kansu ba. In me Salim Goje zai ma? Shine matsalar ka a wannan halin da kake ciki. Ba abin da aka wuna ana zance a yau, a daidai lokacin da yanzu da nake maka wannan bidiyon, yanzu yanzu nan ana tan an kashe tituna a Abuja, an shiga zanga-zanga saboda ɗalibai da aka ɗebe ko a Oyo ne a kudu, an ɗebe ɗalibai ba a dawo da su ba, wanda mu ɗebe ɗalibai a Sokoto da Zamfara har mun saba da shi, har ya zama normal abu. To wannan abun aka yi wa 'yan kudu, yanzu da nake maka maganan nan ana can ana ta zanga-zanga, an kashe tituna manya a Abuja. Zanga-zangar da muke roƙon ma Allah ya takaita ta kar ta zama wani bala'in daban. A daidai wannan gabar muka tashi da zancen Hadiza Gabon, Salim Goje, amaryarsa Hafsa, wawaye daƙiƙai wanda bai san ciwon kansu ba. Dan Allah, wanda aka jarabce a arewa ba Bayan an yi ka a Najeriya, a yi ka a cikin dabbobin mutane, ba jaraba ba ce ta biyu. Ina ranka zan Salim Goje? Shi ma fa wani sakaran yaro ne wanda bai san ciwon kansa ba, kuma shi zaka biyewa? Kai ma wawa ne, baka san ciwon kanka ba kenan. Duk wanda ya ga ya biyewa wannan shashashan, shi ma shashashan ne. Yaron da izo hawa wannan America muka haɗu ko Hausa ba ta ji a yi ba gani wai ya ɗauko duka inda ya haɗu da matansa da tarihin gidansa gaba ɗaya, amma saboda ya san daƙiƙai ne suke kallon sa, gani yake wani capacity yake bazawa. Sai da aka wayi gari duk celebrity ɗinmu da wasu wawayen mu masu mataccen zuciya sun makale a gindin wannan yaron, iya ta yi musu shirme, wanda shi ma bai san ciwon kansa, bai san inda ya sa gaba ba. Iya cikin rufin asirinsa, harkar da yake ta fili da harkokin da yake duka na kasuwanci tun kan ya zo TikTok, dama Allah ya mata ɗaukaka, ya raba mara asiri a cikin su. Ba TikTok ne ba, a TikTok ya ɗaukaka a kasuwancinsa ba, bayan ya ɗaukaka ya zo. Amma da ya zo sai kadangarin ina kallo abokin ɗan baban Gawuna da Aminu Kilishi suka yi bidiyo, suka bayi shawara, suka ce, "Salim Goje, masana'antar tamu ta Kannywood Promos, wato TikTok, ka kiyaye ta, za ta kai ka ƙasa." Ba ga an zo gurin ba, shi ma bai san ciwon kansa ba. Ga abin da yake damun ku, an kai janar ɗin soja, 'yan bindiga kaza, 'yan kudu suna kaza, 'yan kudu suna kaza, ba ku san inda kuka sa gaba ba. Amma kun zo kuna Salim Goje, Hadiza Gabon, ubanka za su yi muku. Ina ranka wata Hadiza Gabon? Hadiza Gabon ɗin me? Ina ranka da Hadiza Gabon? Kai sabgar da take gaban ka mana. To wannan ita ce babban matsalar mu. Ba kira muke ga mutane su yi zanga zanga ba, saboda irin wannan zanga zanga da 'yan kudu na ga suna yi a Abuja ba ta da alheri. Irin wannan zanga zanga in ka je ka duba ga yanzu yanda suke yi, irin ta ce ta fara a Sudan, ƙarshe Sudan ya ta shekara nawa a cikin yaƙi da bala'i. Sai dai mu ce kawai Allah ya tsare mu, saboda shugabannin mu sun gaza. Amma mu abin da muke kira, mu yi katin zaɓe, mu daina jin mun cire kanmu hope na za mu iya kawo kanmu canji, mu canza mutanen kirki wanda suka cancanta, ba wanda munafukan cikin mu suka ɗauko tallarsu dan kawai aljihunsu su kaɗai ba. Kusan wannan galibi waɗanda muke ganin su za mu zaɓa, wasu marasa kishinmu ne wanda muka ɗauka su ne wakilanmu. Duk 'yan siyasanmu na arewa galibinsu daga ɗan rashawa munafiki sai ɗan rashawa mai gaskiya da amana. Mu fa da halin da muke ciki kenan. Wai na ga talla wata inda ta wuce a cikin Facebook, an yanko wani guri, sai wani ɗan sanda ya ce da ɓalawan, "Cin hanci zaka bayar, 4,000 ne." Ɓalawan ya ce, "A kuma kuna da tsari ma kun yanke ne." Ya ce, "A in dai mahin kaza ta 4,000 ne." Ya ce, "To ka ungo 4,000." Ya ce, "A ajiye a nan gurin, ba da hannu zan karɓa ba." Ya ajiye, ya ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, zai iya ta biyar. Ya ce, "A'a, ya isa." Ya ce, "Ka san ni ɗan rashawa ne mai gaskiya da amana." Ya ce, "Eh, na ga alama." To galibin 'yan siyasan mu wanda kake cewa ma masu amanan ne a nan arewa, to irin wancan ɗan sandan ne ɗan rashawa mai gaskiya da amana, irin su wancan nan ka kenan na Kano. Sai wancan na Daura da ya mutu, shi ma ɗan rashawa ne mai gaskiya da amana. Allah Allah ya ji kansa. Ɗan rashawa mai gaskiya da amana ba, to irinsa ne. To sai sauran kuma irin su wancan nan ka na Kano ɗin da sauransu, su kuma wannan 'yan rashawa ne marasa gaskiya da amana. Shi ne kawai bambancin, shi ne kawai bambancin mu 'yan siyasan mu, daga ɗan rashawa mai gaskiya da amana sai ɗan rashawa mara gaskiya da amana, da duka abu ɗaya ne. To haka mai amana ne shi wannan mai gaskiya, to ɗan rashawa mai gaskiya da amana kenan. Ita ce magana ta gaskiya. To amma mu ne za mu yi katin zaɓe, mu tsaya mu san ciwon kanmu, mu san abin da ya dace da mu, mu daina karaya, mu daina ganin mutanen kirki wanda za su canza sun fito sai mu ce ai ba ka da kuɗi, ai ba za ka iya cin zaɓe ba, ai ba za ka. Tun daga nan ka karaya. In dai mai kuɗi kake jira ya fito, mai mahaukatan kuɗi, to daga cikin wayancan munafukan zai fito. To ya za a yi da kai kenan? Mahaukaci mai gaskiya ya fito, ka ce ba zai iya cin zaɓe ba. Ka duba motar ma da yake hawa, ko miliyan 100 ba ce ba. To da kai ne mota mai hawa mota miliyan 100, ai a cikin wa'ancan yake. To ya za a yi ma kenan? Ya za a yi ma kenan? Ni ban san ya za ka yi wa ɗan arewa ba. Ya ban san ya za a yi ba.